Shin da gaske ne wannan mutumin shi ya fi kowane mutum rashin dace a duniya? A shekarar 1918, Major Walter Sommerfeld, wani sojan Birtaniya da ke aiki a ƙasar Canada a lokacin, yana tafiya akan doki kawai sai tsawa ta faɗo mishi. Cikin ikon Allah, Walter ya rayu, amma kuma ya samu matsala yadda daga ƙwanƙwasonsa zuwa ƙafafuwansa duk suka shanye, wanda hakan ya tilasta aka kore shi daga aikin shi na soja. Cikin ikon Allah, Walter ya jinya kuma ya samu lafiya, yadda wata rana ya fita kamun kifi a wani kogi da ke garinsu. Cikin rashin sa'a aka fara ruwa, sannan tsawa ta sake faɗowa a kan shi. A wannan karan ɓarin gefen jikin shi ɗaya ne ta shanye. To amma bayan ya yi jinyar shekaru 2 sai ya sake samun lafiya. Sai dai lamarin bai tsaya a nan ba. Da damina ta zago, Walter na tafiya sai wata tsawa ta sake faɗo mishi. A wannan karan kamar Walter bai warke ba, yadda ya jinya na shekaru 2 sannan ya mutu. Sai dai bayan shekaru 4 da mutuwan Walter, tsawa ta faɗo akan kabarin shi, yadda ta fasa ginin da aka sa a saman kabarin nashi da sunan shi rubuce a jiki. Wanda hakan ne yasa mutane ke ganin cewa babu wanda ya kai Major Walter Sommerfeld rashin sa'a a duniya. Har yau likitoci na mamakin yadda aka yi ya rayu bayan tsawar ta faɗo mishi a karo na uku. To amma ba su samu dalili ba. Allah ya sa mu dace.